الله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أفضل خلق الله حبيب إله العالمين الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرضين بأبي القاسم المصطفى محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد
وعلى آل الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. يا أحباب رسول الله صلى الله عليه وآله، ya masu ya manzan Allah da iyalan gidansa tsarkaka da sahabbansa managarta, barkanmu da sake saduwa a wannan darasi namu na ɓangaren akhlaq, wannan farfajiya ta Husainiyyat Rasul Azam wacce ke wannan mu'assasa ta Rasul Azam a wannan gari na Tumbun Giwa, Kanon Dabo. Allah subhanahu wata'ala ya ƙara mana son manzon Allah da iyalan gidansa tsarkaka. Wannan fitintunu da Wahabiyawa 'yan maja suka kunno wa Kano, Allah ta'ala ya yi mana maganinta. Yau ne da ranar 7 ko ga wannan wata na uku, gwamnatin Kano ta yi alkawarin hada muƙabala. Sarkin gida ko lokacin da na kira sha'awa ya tabbatar min da sun gama haɗa littattafansu tsaf, ya shirya tsaf. A yi magana da shi a lokacin kan mahimmancin a zo da littattafan nan dai da aka faɗa, ya ce ai ga sunan a daure, an shirya littattafan, kawai jiyara ake a zo. Tun kwanaki kenan, kamar kwana 3 da suka gabata. So ya shirya wayannan mutanen da sai gashi iyo bayan hari da yake su sun mai da addini siyasa. Wayanda ake batarwa su ne abin tausayi, wallahi su ne abin tausayi. Ya zama nan wani yana so ya samu duniya ya mai da shi sana'a, kai kuma sai ka yadda ka sallayar da lahirarka a irin duniyar a wannan karni na 21. Komai ana ganin shi tarwai, za ka iya bibiya. Bawan Allah nan shekara nawa yana kira zuwa ga mukabala suna kaucewa, amma yau suna ta yadawa cewa wai shi ne ma ya tura lauyoyi su janye mukabala, sun je sun yi gangami. To duniya ce take kallon abin da yake faruwa a Kano, kamar yadda ɗazu muka gama magana. Mu dai fatan mu a yi wa wannan bawan Allah adalci, a gane cewa da gaske shugaba ne, kuma ɗariƙan da ya jaddada tattariya aljanna yana da 'yan ɗariƙar da yawa. Ni ma ɗaya ne daga cikinsu. Ni ma na karɓi ɗariƙan Ƙadiriya da aljanna a zaman da ake yi wani lokaci na ƙudire na karɓa. Irin wannan zikirin na manzon Allah muna yi. Akwai 'yan shi'a da yawa wanda suke yi saboda me? Man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawm al-qiyamah. 'Yan shi'a da yawa, 'yan Tijjaniya da yawa suna karɓa, sun karɓi Ƙadiriya Riyadul Janna, saboda ita ba ta da gida. Ballantana 'yan Ƙadiriya dama ta su ce. Su wayannan zikiran da ya kiraya su zikirai ne da suke da nassosi daga annabi, ba na shehu ne ba ne. Su ne raya su, wanda duk akwai su a littattafan shi'a, akwai su a littattafan sunna, har 'yan izala akwai 'yan Riyadul Janna. So mutumin nan ba wai kawai wa'azi kaɗai ba ne, shugaba ne na wata tafiya mai cin gashin kanta akan addini da zikiri na raya ambatan annabi, kuma ya gyara zukatan mutane da yawa waɗanda ke son shiga aljanna ne da yawa suke bin bawan Allah nan. So lokacin da ake son a tunkare shi, al'umma ce guda ake yaƙa, ba daidai yake da waɗannan ɗaiɗaikun waɗannan malaman ba wallahi, idan ya fi su duka. Su irin yadda Quraishi suka ɓace suka kasa ganin hasken annabi saboda sun rena annabi, irin shigensa ne aka samu wasu yanzu hassada da wane ne da yawa suka ce don mai ba za a aiko mana min alƙaryatai na abin ba, wani gingimin mutum daga ɗaya daga cikin manyan gari. Ido wa kai yana ne suke yin abu. Wannan baiwar da Allah ya tashi ta Kano.
Haka su Shehu Usman ɗan Fodiyo suka fuskanta, wasu da yawa ba su gane su ba. Kuma bayan Allah irin wa'annan akwai hijabi da ake ce mishi na mu'asara, hijabin zamani yana kange mutanen banza daga ganin waliyi suna tare da shi sai bayan bayan. Za ka zauna tare da waliyi bayan shekara 1000 tarihi kana lahira za a nuna maka kaga irin ɗaukakar da wannan bawan Allah. Su Shehu Usman a zamanin su suna da wannan ɗaukakar kuke tsammani? Ya kansu ake yi, kafarta su ake yi, ana musu abin da ake musu. Duk wanda ya haka ne a zamanin su, ba a gane su sai ɗaiɗai ko har annabi ba ya ƙi annabi ba, ba su karya haƙoran annabi ba. Amma in kana da tawfiki kai tajarruji ya zama na Allah kake nufi, to Allah zai haskaka zuciyarka ka iya gane na Allah ka so shi. Amma idan akwai rain, kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun, wannan tsatsar ta lulluɓe zuciya saboda ayyuka marasa kyau da mutum ke yi, to ba zai ga wali ba, ba zai ga mutanen kirki ba. Kamar yadda na ga muku ɗazu ɗazun nan ne, Qibla FM, hamshakin malami shine chief imam na ƙasar Togo, garin wannan babawa, shine shugaban Tijjaniya na garin. Wajen kusan awa 3 aka yi da shi ana hira da shi a Qibla FM. Cikin abin da yake faɗi, bayan yana ya san ɗan Tijjaniya ne kuma shine shugabanta, kuma duniya suna ganin shi, kuma shine chief imam. Kakansa ma babban malami ne, shi kanshi ya shekara sama da 15 a Najeriya, ya zauna a waje kaza, ya zauna a waje kaza, yana da makarantu a Ghana, yana da su zauriyoyin shi daban-daban a Togo, yana da su ga asalinsa da an yi ya faɗa. Sannan in ka ji yadda yake kare Malam Aljaba, ni dai ban ji ba tun da aka yi wannan waƙi ɗin, ban ji wani malami ya ba shi kariya kamar yadda ya faɗa ba. Kuma ɗan Tijjaniya ne shugabanta. Kuma ya ce ba mamaki a samu 'yan Tijjaniya suna jin haushin saboda manyan maganganu da ya faɗa na gaskiya akan abin da ya faru akan a baya. Ya ce ya yi maganganu har akan Malam Sheikh Ibrahim Inyasu radiyallahu ta'ala anhu, wanda ya fusa ta 'yan Tijjaniya da baya, amma wannan bai rufe mai ido kan ƙaunarsa ba, saboda shi addini ne a gabansa ba afrad ba. Dattijo ne, ya ce wani waliyi ne Allah ya tayar mana da shi, albarkacinsa da yawa za su shirya, da yawa kuma za su wa'inda Allah bai nufe su da shirya ba za su halaka, saboda za su ga gaskiya ta bayyana musu kuru-kuru kuma su yaƙe ta, alhali sun san me, sun san gaskiya ce. Ce da yawa so haka duniya take. Muna fata yadda aka ayyana, muna nan muna jiran kotu ran 22 ga wannan wata ɗin suka ce, fatan mu alheri ya biyo baya. Ba inda muka damu da sai an yi wata muƙabala, dama abin a bayyane ke, kamar yadda na faɗa. Su Shehu da Ɗahiru suna ganin akwai matsala saboda wannan abun za a tono shi, bai yi inkarin akwai shi a littattafai ba, cewa yayi dai kai da aka ji ka bayyana kai ka fara faɗa. To ai ba shi ya fara faɗa ba, Turawa suna faɗa, ƴaƴayenmu suna kallon abubuwan. Idan ba a samu malami ya warware ba, ana ganin ai burin burin. Shi kan shi Malam Jabbar ya ta faɗa, ya ce da ba dan sai shi suna fito da maganganun nan ba, ya daɗe da sanin su. Larura ne ta tilasta shi ya je ne tikiti ya yanka 2015 ya tafi Egypt don ya samu ya muƙabala da wannan mutumin, saboda shi yana da sinadarin da zai iya muƙabala da shi wanda malaman Azhar ba su da shi, saboda su sun ƙayyade kansu da ingancin wa'annan ingantawa. In kuwa da wannan sinadarin ne, to ba za ka iya ƙalubalantar mutum da irin wannan. Sai zama na Turawa suna ta bankaɗo su, to dole a fesa musu magani, a samar da kariya wa 'ya'yanmu. In ba haka ba za su yi ta fassara wa'annan ruwayoyin su bazo su, kuma suna yi, sun fara. A ƙarshe yaro ya je ya gogulin ya gani, a san ce mishi imanin shi da annabi. Kuma dama waɗanda suka assasa wa'annan ruwayoyin tun a farko yaƙin su ku suke wa annabi, sun so su zubar da kiman shi. A ce annabi ba a binne shi ba sai da yana wari. Yana wari malam, haka al'umman nan suka su Zuhuri Ga wajen Malam Abdul ya faɗa, ba wani malami da isa inkar wannan. Yau Malam Abdul da yake inkari, ana nan ana kare waɗancan tabi'an marwaitan da suka ƙirƙiri cewa annabi an binne shi yana wari. Su mutanen kirki ne, amma Malam Abdul da ya fito da abin dan yi raddi, ya martani, shi aka canza ake kalubalantar duk duniya a lokacin ta yi tsammanin za a bar wannan abin ya faru. To an tsorata ba shakka, kotu ta dakatar, amma haƙƙinsa na a yi mishi adalci da yana nan matsayin na ɗan ƙasa. In kuwa ana so ne a ƙirƙiri wani yanayi na rashin tsaro a Kano, to al'amari yana hannun gwamnatin tarayya, saboda Sunusi ya aiko daga inda yake tsohon tubabban sarki, shi a wajen shi ya kamata a kore duk wani ya faɗi maganganu. Shi a wajen shi ire-iren su so suke ma a rusa masallacin Malam Aljabar, wanda wallahi ba zai rusuwa. Akwai mutane da yawa waɗanda zai dai Kano ta gobare, kuma sun fi kowa sanin wannan da kuma hadafin da ake yi wa arewacin Najeriya kenan, a gwara kan mutane. An ba haka ba, kai da ganin abin da ake ya saba constitution. A ina aka lizumta wani sai ya yaki da wani a Najeriya? Su kansu yan majan nan da suka haɗu suka kai suna bin juna sallah kamar yadda Malam Tijjani Bala Kalarawa ya faɗa, suna bi ba kafirta junan suke yi ba. Wannan yana ganin wannan kafiri, wannan yana ganin wannan kafiri, haka suke ba. To dan me akan Malam Aljabar shekara nawa yana wannan karatun duk ba ji matsala ba sai yanzu saboda an yi khatama. Tun da ya khatama ya fi wata ɗaya bai yi karatu ba, babu sabon karatu. Muna bibiyan karatu shi. Ya aka yi sama da shekara 3 zuwa 4 ana wa'annan karatun, ba ku san da matsalolin ba sai yanzu saboda hasada. Wahabiyawa sun gani kamar yadda wannan malamin ya faɗa, sun tsammanin sun cinye Kano, kawai sai suka ga ba su da wa'annan jama'ar da ya tara. Kano wallahi ba za ta taɓa zama ta izala ba, sai dai haƙuri. Duk yadda suka kawo bakin haure su bambane su Abdulwahab aka shigo da su don su yi aikin yada izala a Kano, ba za ta yaɗu ba. Kaga mutane 'yan ƙasar waje suna mana tadakkuli a cikin ƙasarmu, suna mana shishigi su gomare. To gashi shi Abdulwahab, wannan malamin da aka je shi Kibla FM, shine chief imam na Togo, ya je can ya kalubalance shi in ya isa. Wallahi ban ji wani malami da ya ba Malam Jabbar kariya kamar wannan ba. Kai ƙoƙari ku saurara na ainihin ikhlasi da ilimi, dattijan malami mukhlisi dan faida, ya ce shi har mahaifinsa dan faida ne, bai san dai kakansa ba, kuma karatun shi duka kusan mafi yawan duk karatun da ya a wajen mahaifinsa. Allah subhanahu wa ta'ala ya shafa wa abin ruwa yanda ake ta shigarwa Muhammadawa da bakin ciki, Allah ya shigar mana da farin ciki, ya nuna mana ranar da za mu ji Riyadul Janna yana tashi a jami'u Amirul Jaysh. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin.
Allahumma salli ala Muhammad
wa alihi. Kamar yadda na ce, yau zama ne na uku akan kyawawan nasihu ga ma'aurata. Kaifa nabni al'aish sa'id, ya za mu gina rayuwa mai daɗi. Wannan shawarar za ta shafi waɗanda za su shigo da waɗanda suke ciki. Zai kawo misalsali. Kun san muna karanta wannan littafin ne, Kaifa Tus'idu Hayataka Zawjiyya, wanda a Sheikh Ayatollah Hadi Mudarrisi ya rubuta. Yake cewa laja'at ihda sayyidat ila tabibin nafsani wa qalat lah. Misali yake kawo, wata daga cikin mata ne ta je wajen ƙwararren likita, irin likitocin nan na psychologist. Kun san a Turai akwai wadatar likitoci, nan ma muna da su, amma an fi ɗaukan su a likitocin da suke kula da mahaukata. Alhalin ilimi ne na musamman, ba likitan ƙwaƙwalwa ba ne kawai, masu kula da nafsiyar ɗan adam da tunanin shi su suke ba mutum shawarwari. Idan matsalolin damuwa ya zo maka, zaka je likita ne Ya baka shawara, zai tambaye ka abubuwa, zai gane ka dandanan, zai karance ka, ya gano matsalolinka, ya baka shawara da za ta fitar da kai daga cikin wannan matsalolin. Su ne ake ce mishi likitocin nafs, shine tabib nafsani, psychologist ko ina yan bokon mu, malam mabu sunan su kenan, psychologist. To su wa qalat la, take ce mishi wannan likitan, innani akrahu zawji, tace na tsani mijina, wa qad azamtu ala talabi talaq minhu, yanzu na kulla azama nema kawai nake ya sake ni, zan nemi ya rabu da ni, li'annani ahussu bi raghbati fi izaihi, ba abin da nake ji a raina illa cutar da shi, in ga na cutar da shi bi qadari ma fi istita'ati, kololuwan yadda zan yi in cutar da shi ne nake nema, saboda abubuwan da yake min ya sa ya fita a raina gaba ɗaya, ba wanda na tsana a duniya kamar sa. Innani lokacin da ta faɗa, faƙala laha at-tabibun nafsani, sai wannan likitan da ya ji wannan sai ya gaya mata, yana ji fi hadhihi hala, to tunda dai burin ki ga kin cutar da shi, kin yi nasara wajen dankara mai bakin ciki kafin rabuwar, fi hadhihi hala an sauƙi an tabda'i fi izhari hubbiki lah. Yace to abin da zan miki nasiha na farko shine ki fara nuna mai so, wa ijabiki lah, da nuna mai tsananin yadda yake birge ki da shauki, ki dinga hakaito kamar wani sabon saurayi ne kike son ki suna ce shi, ki mallake shi. To mata Allah ya kimsa musu wannan in sun so ko. Hatta idza asbaha yash'uru annahu la yastati'u al-istighna'i anki, to har sai kin kai kololuwan sanya mishi tsananin sanki da ƙaunarki da shauƙinki da muhimmancinki a zuciyar shi, ta yanda har ya kai marhalar da ya shuru yana shu'uri da annahu la yastati'u al-istighna'i anki, ba zai iya rabuwa da ke ba, ba zai iya wadatuwa daga barin ki ba. Fashra'i fi talabi talaq, to a lokacin sai ki nemi ya sake ki. Fa hadhi afdalu tariqatin li izai, wannan shine mafi kyawun hanyar da zaki cutar da shi, ki magani shi. Su likitoci irin wayannan zaka samu alherin dan adam suke samu, ko da ba musulmi ba ne. Wannan an ce a Burtaniya ne ya faru, ba Ingila, kaga ba musulmi ba ne, Baturiya ce. To ta ɗauki salon kuwa da sai da ta yi wannan aikin. Bari mu ji bayan kwanaki da ta dawo shawara ya ta kaya. Yake cewa walakin na zauja sahat, a lokacin da ta yi wannan, wa ba'da bid'at ashhurin, bayan wasu 'yan watanni, adatu zauja ila tabibin nafsani, sai wannan likitar ta zo wajen wannan, ai wannan matar sai ta dawo wajen wannan likitan, psychology likitan, li taqulu la, dan ta ce mishi innaha ittaba'at nasihatahu tamaman, ta ce wallahi na yi aiki da nasiha da ka gaya min kwabo da kwabo. Faqala laha, tana faɗi sai ya ce mata hasanan, to yayi kyau, laqad hana alwaqt li talabi talaq, to yanzu lokacin neman saki yayi. Yana gaya mata haka, walakin na zauja sahat qa'ila, sai ta tsala ihu tana mai cewa fi istinkar, tana mamaki, talaq mustahil mustahil, saki kuma har abada. Faqad waqa'tu fi gharamihi fi ilan, tace ai yanzu tsananin kaunarsa da soyayyar shi ta ratsa zuciyata, ba zan iya rabuwa da shi ba. To menene dalili? A nan gurin darasin da za mu ɗauka shine mu'amala tana ɗaya daga cikin abin da yake haifar da ƙauna da soyayya a tsakanin ma'aurata. Yadda mu'amala tana haifar da ƙiyayya, to haka mu'amala take haifar da soyayya. Kaga matan nan la'alla mu'amalar ta ce ashe ta haifar da canze-canzen da ya sa shi kuma ya dinga wata mu'amalar da ita har tsana ta shigo, har tana neman saki, ba kawai sakin ta tafi ba, ta cutar da shi sosai. Likitan da ya gano wannan Sai ya gano cewa to kiɗa ne canza su, saboda haka rawa ta canza, to bari ya ƙoƙarin canza mata kiɗa. Me ya kiɗan? Ta canza salo, ta canza usulubi, ta yi ƙoƙarin nuna mai so da bin hanyoyin kyautata wanda za ta sanya zuciyar shi ta ɗan faro da ita. Lokacin da ta yi haka, automatically shi ma sai ne. To kai ma za a iya samun haka nan maza. Ya zauna matarka ta tsane ka saboda mu'amalarka da ita, musamman a irin wannan hali na bayan corona nan da muke ciki, da matsalolin kuncin rayuwa a duniya da kuma Najeriya. Mu dama namu mun daɗe a corona tun kafin corona, ko ba haka ba ne? So ɗan mutum bai kai zuciya nesa ba, zai yi ma matar shi duka fiye da kima, ga dukan rashi, ga dukan rashin mu'amala mai kyau. Da wani za ta je? Ba ita ta ƙago wannan rashin ba. Wani lokaci za ta iya daurewa ma rashi, amma ba za ta daurewa rashin mu'amala mai kyau ba. Kuma Allah subhanahu wataala sai hukunta mu. Idan mace ta gane duk ƙoƙarin da kake yi, ka iya yin ikhlasi da nuna ƙauna, wallahi suna da alƙawari mata. Sai dai marasa tarbiyya akan iya samu jefi jefi, amma wasu yawan mata ba haka suke ba. In ya zamana ta rasa wasu abubuwa na masarufi, kuma ba ta rasa soyayya ka ba, ba ta rasa lallashin ka ba, ba ta rasa kyautatawan ka ba da kyakkyawan mu'amalar ka ba, to abun zai zo mata da sauƙi. Kuma Allah subhanahu wataala albarkacin addu'ar ta da 'ya'yanka, wani lokaci sai ga mutum ya yi watsi da matar shi kwata-kwata, ko ya shigo gida a fusace, ba magana mai daɗi, yara ba a kawo abubuwa ba, kullum garau-garau saboda yanayin rayuwa ne tilas sai to kuma a daidai lokacin ba kuma kyakkyawan mu'amala, ba magana mai daɗi, ba jin yara a jiki, ba kiransu, musamman a ce tafiya ce ta kama ka, ka tafi nema, kana wani waje, ita matar tana wani waje, sai zama na yan wayan nan da za ta yi ta ba ta haƙuri, ka ce to ai haƙuri, wallahi muna nan dai ga yanayi, kar ki ji shiru, kar kaza kaza. To wayannan kalmomin suna da amfani. Akalla an ba ta sami wani abu na rayuwa wato ta samu wannan. Sannan mata suna da mugun zato, yanzu yanzu nan sai su ɗauka cewa ka canza ne, kilan ka samu wata ne kai watsi da ita. Haka suke. Saboda haka sai azaban ya karu akan azaba. Damuwarsu akan su zama tare da kai a kodayaushe ƙauna ce take kawo wannan. Saboda haka wannan dai darasi ne ga mazan da mata. Mace in ta ga mijinta ya canza, ita sai ta ƙoƙari ta ɗauki salo. Haka nan namiji. Yake cewa la shakka anna talaqa nihayatun ghayr sa'ida. Yace lallai saki shine ƙarshe mara daɗi. Ya qumu biha zawjan, wanda miji da mata za su samu sun tsaye da shi. Wa hadhihi nihaya laysa sababan. To sai dai wannan ƙarshen na saki ba shine sababin da ya haifar da sakin ba, sababi daban, saki natija ne. Walakin naha natija, shi saki natija ne na wasu abubuwa da suke haifar da shi. Ai inna hunalika asbaban tuaddi bi shaklin tabi'i ila talaq. Yace akwai sabubba wa'anda wa'annan sabubban a ɗabi'ance za su haifar da saki. Fal akhta'u allati yartakibuha az-zawjan, kuskuren da miji da mata suke aikatawa, aw ahaduhuma, ko ɗayan su, aw man lahu sila bihi ma, ko wani wanda yake da alaka da su, wani lokaci iyaye, man lokaci yan uwa, duk za su iya shiga su tarwatsa gidan aure. To addi ila talaq, sai ga wannan mu'amalan sun haifar da saki. Wa idza akhadna bi ayn al-i'tibar al-ihsa'at allati taqulu, idan muka lura da irin abin nan da aka yi kididdiga wacce ke cewa anna fi muqabil kulli zawjayn fi America yaqa talaq. Subhanallah. Wannan littafin ya rubuta ya sama da ina jin shekara 20 da suka wuce, don komai a waje na ya daɗe. Yake cewa a America duk aure biyu da yana rabuwa. Kaga kashi 50% kenan. Duk aure biyu akan samu ɗaya ya rabu a America. Ya kawo talaq, wa inna fi muqabil kulli salasati halati zawaj yaqa talaqun fi Europa. Shi kuma a ƙasashen Turai duk aure uku ɗaya na mutuwa.
Wato 1/3 na aure na mutuwa. Wato abin da yake nufi, kashi 50% na auren Amerika yana da barazanar saki, shi kuma kashi 33.3% na auren ƙasashen Turai yana cikin mai barazanar saki. Amma fil alami kulle, ya ce to amma an karanci duniya gaba ɗaya, ya ce fa ya ƙa'u 610,000 talaq sanawiyya. A lokacinsu ana samun saki 610,000 talaq, wato saki dubu goma da ɗari nawa? Wai 600,000. Subhanallah, 610,000 ko? Inna lillahi wa inna. A wancan lokacin, a yanzu zai fi haka kenan. Subhanallah. Wato ya ce ai bi ma'adal 51 talaq fi kulli sana. A kowace shekara ana samun saki kashi ɗaya 51 a kowace shekara. Wasu al'adwa ya ce to abin tambaya a nan shine ma hiya asbabu talaq wa kaifa natajannabuhu? Menene sabubban da ke haifar da saki, kuma ya za mu kauce wa wa'annan sabubba? Saboda ba abin da ke dammar gidan aure kamar saki, jama'a. Wallahi ba wata mata da za ta iya riƙe maka ɗa kamar mahaifiyarta, babu. Ni ga nauni ba jiyo ba. Wato ina gaya muku abin da sai da na shige shi, na san shi a rayuwata. Ni akan kaina victim ne na wannan rayuwa. Ban san mahaifiyata ba sai da na kai shekara 15. To ni na ma yi sa'a, matar da ta riƙe ni, matar babana, ita na gani na sani, na tashi da ita, sha nake ita. Lokacin da take nuna wa mahaifiyata, kawai na ga mun yi kama ne. Ta ce ga mahaifiyarka. Na ne dariya, na ce ai ke ce? Ta ce eh, ni ce, amma ga wanda ta haife ka. Saboda an banne ina ɗan shekara 1 da ko watanni ne da ban kai shekara 2 ba. Saboda haka sai zama na tashi. To ba zai yiwu ba ne. Tana yin dukkan ƙoƙarinta gaskiyar lamari ta yadda ta kai wa ban san ba ita ta haife ni ba sai da ta nuna min mahaifiyata. Kaga shine ƙololuwan abu da za a yi. To mu a shekarun mu kenan na baya da suka wuce, shekara 50 da yan kai da suka wuce. To yan yanzu fa, wanda yawancin matan da za su zo, ɗan ma za a tsane shi ne, hatta kai sai an yi kishi da kai in kana kula yara, sai a ɗauka ba mai a kalle shi a matsayin ɗan kaza, a dinga kallon shi ɗan matan ne, ko ba ka wani. So an tarwatsa mai rayuwa. Kuma ko a lahira wani na cin albarkacin wani. Ya kamata aƙalla 'ya'yanka su ci albarkacin, wato matar ta ci albarkacin wa wa'annan yara. Don haka kada mutum ya yadda ya kuskure wallahi a fara haihuwa. In ya zama dole za a yi saki, to kai kafin matar ta fara haihuwa. Amma in ta riga ta haihu ta gama da kai, kai haƙuri ko ba da ita ba. Musamman mu da Allah ya ba mu alternative, kana iya ƙaro wata in ta cika dukkan sharuɗan da ya kamata. Ba za ka iya ba sai ka samu dama, to sai ka auri wanda za ta mai maka gurbin da ita ka kasa kammala shi. Amma maganar saki ka a kawo shi a kusa. Wallahi saki ba solution ba ne, matsala ce kan matsala. Sai ya zama dole dole ba yadda aka iya. Zai zama na wa'annan yaran ka gama ka cuce su, kuma da wannan bakin cikin za ka ci gaba da rayuwa. Za ka ga halin da za su samu kansu, kuma jininka ne. An tarwatsa rayuwarsu, suna girma baka san yadda za su kare ba. Ga karatunsu ya lalace, abubuwa da yawa na rayuwarsu ya lalace. Shi yasa kaucewa duk sababin da zai haifar da saki yana da muhimmanci. Ya ce to magana a nan, walakin qabla al-ijaba ala hadha su'al, kafin mu ansa ya za mu kaucewa saki, Ya ce kafin mu ansa wannan, labudda min tarhi su'alin ahammu huwa, dole mu bujuro da wani tambaya mai mahimmancin gaske, shine kaifa nabni al-aish sa'id, ya za mu gina ma rayuwa ta sa'ada ne, wa kaifa naj'al min az-zawaj mashru'an lit-tafahum, kuma ya za mu sanya aure ya zama wani tsari da za a samu fahimtar juna tsakanin ma'aurata, wa takamul wal bina, ya zama a auren akwai kammaluwar juna, akwai gina juna da gina rayuwa ingantatta. Duk taba'i ya ce a ɗabi'ance laisa lil mawdu'i janibin wahid, sai mu ce wannan mawdu'in da muka faɗa ba ɓangare ɗaya kaɗai yake da shi ba. Walaysat halatul insani kullaha mutashabiha, sannan mun kawo halayen mutane, ai kowa da irin tunanin shi, yanayin da zaka samu kanka ba shi ne ke ciki ba, daban-daban ne, amma kowa zai dan amfana sai ya dabbaka shi gwargwadon yadda shi halin da ya samu kanshi. Wa min thumma falaysa hunaka nasihatun wahida yumkin an yuqaddimaha al-insanu lizawjayn, kenan ba nasiha iri ɗaya ce za a gabatar wa miji da mata ba kawai, watan tahil qadiyya, ya zama qadiyya an magance ta gaba ɗaya, sai dai kawai za a kawo magana am ne. Illa anna hunalik irshadat wa nasaih amma, za a iya samun wasu irshadoji da nasihohi na gamayya. Shi yasa na kirayi darasin da ne kyawawan nasihu ga ma'aurata. Ina ganin duk wata dama an samu a dinga yi ko irin wannan, saboda suna da yawan gaske. Musulmin ba wai karewa za su yi ba. Duk lokacin da irin wannan daman ta samu, in Allah yadda zan ci da na bari daga shekara sai shekara a munasabobin haihuwar Imam Ali da Fatima ta Zahra. To amma mushkilolin rayuwa aure suna da yawa, sai na ga muka yi amfani da na bana ɗin nan na haihuwar Fatima ta Zahra ya zo mana a cikin matsala na Imam Ali, sai muka ɗan faɗaɗa a masallacin liman Malam Abdurrahman a Dawanau, muka samu muka yi zama na biyu. Shi yasa ne amfani da wannan damar da na ga lokacin Imam Ali ba dama ya zo ya same mu a wannan mushkila ta dakatar da karatun Malam Sarki da aka an rufe mana cibiyoyinmu na addininmu na Riyadul Janna. Kamar yadda na ce muku, ni ma ɗan Kadiriya ne Riyadul Janna, aka cuce mu aka rufe mana. In kana son ka haɗu da yan uwanka yan Riyadul Janna, an ce duk kakwai duk cibiyoyin kafi. Wahabiya suna tsammanin sun yi nasara. To ko biliyan nawa Saudiya ta biya don a yi mataka, wallahi ba zai yi a Kano ba, ba zai yi a Najeriya ba. Muwakkat ne, ya kamata su daina murna. Yaro bari murna, karanka ya mai ya kama zaki, ya kama zaki wallahi. A shekarun ƙididdigaggu ne dan siyasa, ko shekara 8 zai yi, ƙididdigaggu ne ko ba ƙididdigaggu ba? Balantana ba wani dan siyasa da zai shekara 4 ya yi haka, kuma wallahi ya ƙara maimaita 4 ba zai yi ba. Ya ci taliyar ƙarshe kowane ɗan siyasa ne. Balantana ma saura biyu ko? To, saura biyu kawai dai ya yi wa 'yan baya a jam'iyyarsa mai ɓari, ya ɓarar musu. Wallahi matuƙar aka ci gaba da haka, ko da Malam Aljabar bai huɗu wannan ba, kai 'yan Ashabul Kahfi su gyara ƙuri'u, mutane da yawa masoyan shi da za su gyara, kuma sai sun yaƙi duk jam'iyyar da ta yi haka nan a Kano. Kai wallahi sai ya shafi na Najeriya gaba ɗaya. Wallahi wannan abin, billahi allazi la ilaha illa huwa, ya isa ya kawar da APC daga gwamnati, ba za ta dawo ba. In wannan zalunci ya ci gaba har zaɓe zo, wallahi ina tabbatar muku za ku ce na faɗi wannan, Allah sai APC ta faɗi. Ba a nan gurin ba ne, a wannan mahallin muka yi APC kamfe. To ina tabbatar muku wannan zaluncin wallahi in ba a daƙile shi ba, yau ina faɗa, wallahi sai ya kayar da APC, wallahi sai ya kayar da APC, kuma za ku gani. Shi yasa in akwai masu kishin jam'iyya, hatta jam'iyya ko ba sa kishin addini, to su taka wannan zaluncin birki. Wannan ne yasa za mu yi ta magana duk lokacin da dama ta samu, Akan wannan yake cewa to nasihar da sai dai ni amma saboda me yumkin an tudi al tariq lisalikin fi tayirin aka yi ta gamayya nasihar ta dan haskaka haske da hanya wayanda za su bi wannan irshadin su bi. Ga kama haka za mu yi nasiha, kuma zai shafi hatta gwagware wayanda za su shigo rayuwar. Al-irshad al-awwal, irshadi na farko, ikhtar zawjatika bi nafsik. Tun a wajen zaɓen aure yi ƙoƙari ka zaɓa da kanka in zai yi. Inna kasiran min ash-shabab yatrukuna ahammu mas'ala fi hayatihim li ra'ayi al-aba wal ummahat. Yace da yawa daga matasa sukan bar muhimmiyar mas'ala akan ra'ayin iyaye maza da mata, rubbama al-asdiqa, wa hadha khata. Yace wasu su ma abokai. Yace to wannan kuskure ne. Falaysa allazi yatazawwaj huwa abuk wala akhuk, wanda zai aura ai ba babanka ko babanka ko dan uwanka ba ne, wala sadiqik ko ba abokinka ba ne, walakinnaka ant, kai ne za ka yi auren. Fama dumta anta allazi tatahammal mas'uliyati zawaj, matuƙar kai ne za ka ɗauki nauyin mas'uliya na aure, falyakum alqararu qararuka ant. Ya kamata matakin da za a ɗauka ya zama kai za ka ɗauke shi. Har yake kawo misali cewa ja'a rajulun ila al-imam Sadiq alayhi salam wa qala la, wani ya taɓa zuwa Imam Sadiq ya ce inni uridu an atazawwaja imra'atan ya ibn rasulillah, wallahi ina son aure wata mace ne, wa inna abwaya arada ghayraha, amma babana da babata su ba sa son ta, wata suke so. Fa qala lahu al-imam, sai Imam Sadiq ya ce mishi tazawwaj allati hawait, je ka aure matar da kake so, wadda allati hawa abuwak, ƙyale wanda iyayenka ke so, wannan ba cikin haƙƙin su. Amma aka sa Hausa ko kun san ana yin wannan? Na taɓa jin labarin irin wannan, haka kawai wani yana zaune da matar shi lafiya lau, ƙawar ta san ƴarta tana da ex aminiyarta, ta matsawa ta yaudari uwar wannan yaron, ta sa ya saki matar shi, ta cuso yadda mai ex yana tsananin son matar, a ƙarshe auri wannan yar ta kashe su ba saboda ya ɗauka haƙƙinsa ne. Wai da maka haƙƙi ne? Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyya wa bil walidaini ihsana. Wajibi ne kawai iyaye ihsani, amma kakka zama akan hisabin ihsani wa yana nufin su dammara rayuwarka. Iyayenka ba halittarka suka yi ba. In ka auri matar da ba za ka yi mata adalci ba daga baya, to ka kai marhalar da la ta'ata li makhluqin fi ma'asiyatil khaliq. Saboda haka anan Imam ya gaya mishi, a'a, je ka auri wanda kai ka so ba iyayenka ba. Wa hadha la yani anna alayka alla tastashiru ahadan fi ikhtiyar az-zawja. Yace kuma wannan din ba yana nuna wai ba za ka nemi shawarar wani a wajen zaɓen matan da za ka aura ba ne. Walakinahu yani alla tatazawwaj allati la turidu zawaj biha. Abin da kawai ake gaya ma, kakka auri wanda ba ita kake so ka aura ba saboda wani na so. A'a, kai ta ma to kai ka aure ta mana, ko da kowa ba ne a yi halatta ba bai kara ko da halatta ba, in dai bai cika huɗu ba. Ya za a yi kai kake son ta kuma ni dole ba na son ta, dole sai na zauna da ita? Yanayin da ana iya karɓan wannan ɗin, musamman idan yaron ƙarami ne, ya zama na shawara ba ya iya hange, iyayen suka cika duka sharuɗa na ba da shawara, to kilan su yi lissafe lissafensu mai kyau, akan yi nasara a nan gurin in son zuciya bai shigo cikin ko yaudara. Wani lokaci akan yi yaudara ma, a yaudare shi kamar yadda wancan matar ta yaudari uwar wannan, ta cuce shi, ta cutar da shi. Ana yin irin wannan. Saboda haka ka nemi shawara, ba cewa muke kakka nemi shawara ba, lakin nau ya'ni Allah ta zuwa allati la turidu. Wa bin nisbati ila al-fatat, ya ce to ita ma yarinya la yumkin an nujibiraha ala zawaj min shakhs la turidu. Musulunci bai ba mu ikon mu tilasta mata ta auri wanda ba ta so ba. Sahihun, ya ce da gaske ne kuma ya inganta, innal bikr la yajuzu laha an tatazawwaj illa bi ridal walid.
Cewa duka Shi'a da Sunna sun yi ijma'i kan cewa budurwa ba ta da haƙƙin ta aure da kanta sai da yaddan iyayenta, musamman babanta, waliyinta. Walakin haza la yani anna al-ikhtiyar huwa bi yadi al-ab faqat. To wannan kuma yana nufin baba shi kadai ke da zaɓi ba, saboda mun ga Annabi a aikace ya haɗa zaɓin Fatima ta Zahra da zaɓinsa. Fatima ta Zahra salamullahi alaiha kafin kowa sanin cewa Annabi yana tsananin son Imam Ali, amma da Imam Ali ya zo sai da ya je ji ra'ayinta, ya ce to Ali ne har mai kamfe ya halatta. Ya ce wannan ne da kika sani jarumin nan kaza mai sifa kaza mai sifa kaza, shi ne yanzu kawai sai ta yi murmushi ta lulluɓe fuskarta. Sai Annabi kabbara uku ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, sukutuha alamatu ridaha. Sai masu fiqhu a nan suka ɗauka kowane sukut ake nufi. A'a, as-sukutul muqarin bir rida, ai sukut kala shi ne ko wani uban zai iya tsawa ya ce to mahaifiyarki za ta magana akan wani yaro dan amini na san saura in ji abin da raina zai ɓaci, ni dai zaɓi na ne. Sai a zo ya kira ta, a zo a yi magana, yarinya ta turin ka fuska, shi ma zai kabbara. A in ta yarda za a ga kunya ko budurwa ba sai ta yi magana ba. In dai ka ji ta yi shiru ta yi murmushi to me, amma ta yi shiru saboda tsoron duka, shi ma alamar yadda ne. A nan gurin ana son a nuna cewa lallai harka ta aure tana da muhimmanci, ya zama na an ba da iko kowa ya zama ya yi musharaka a cikin zaɓin abin da yake buƙatan zama da shi. Wa kam min rijalin tallaqu zawjatin bi sababi adam al-ikhtiyar, ya ce da yawa ana samun mazaje su saki matayen saboda ba su suka yi zaɓi ba. Wa kan fatayat anaina al-azab al-mur bi sababi ikhtiyar al-akhirin lahunna zawaj. Da yawa akan samu mata su sha wahala a wajen auren su saboda wasu ne suka kutun kutun wajen zaɓa musu miji. Wannan shine irshadi na farko. Al-irshadi thani, takhallis min awatifika fi ikhtiyar sharik, ka fita daga emotion, atifa wajen zaɓen mata. La taqa fil gharam al kazib, kakka auka cikin soyayya ƙarya wanda matasa mafi yawa ita suke aukawa. Garamun nazarul awwal, kamar yadda Turawa suke cewa, shi yasa auren su yafi kowa saurin mutuwa. Turai ba suna yawan saurin mutuwan aure, tare da Kiristoci ne, bai ma inganta mutuwa aure ba ko a wajen su auren zobe ne, amma saboda yawancin irin wannan ta soyayya ne. To yanzu mutanen mu sai suka ɗauki irin wannan, ta ya ganta ta ba shi sha'awa daga an yi fari shi kenan ko sai ya ɗauka shi kenan ya samu mata. A'a, akwai wasu muwasafat ya fi nan. Wa garamu risalatin raqiqa, wasiƙa ta iya rubutu tun a lokacin wancan, balantana yanzu ga waya ga handset. Wa garamul mu'akasa ka al'abir, duk wani abu hoto ne mai duk. Fa hadha garam multahib fil bidaya, irin wannan nau'in na so za ka ga yana ta farfasa a farko, walakin na qatilun fil nihaya, shi yake kisa, yake kashe aure a ƙarshe. Kaga a ce ai sun yi soyayya kamar su haɗa juna, an kosa, amma dandana da tsohon ciki ya sako ta, saboda duk ɗan buƙatar ta riga ta biya, ya tsane ta, ta tsane shi. Innal hubb laysa bi sha'awa war raghaba, soyayya ba da sha'awa da kwaɗayi ba ne, Walakinahu takamulun bayna naqisain wa tafahumun bayna tarafain. Soyayya shine kammala na kasassu biyu. Akwai wata nau'i na kamalar da sai da ita zaka kammala, akwai wani nau'i na kamalar da sai da kai zaka mai kammala. Idan kai ka fahimci haka a wajenta, ita ta fahimci haka a wajenka, kuka fahimci juna cewa lalle haɗuwar ku tare zai kammala ku, to irin wannan nau'in na soyayya ne mai wanzuwa. Fallati tuhibbuha li anna laha aynayn asliyatayn wa sha'ran kasnatiyai wa basharatin sharqa. Irin matan da ake cewa ake tana da ido irin na idan Idan zuma. Akwai wani nau'i na ido da Larabawa da Turawa suke so, da irin kalan fata da irin launin gashi, golden yawa air da sauransu irin shi. Ya ce to duk irin waɗannan abubuwan ya zama na su ne kamar yadda su ma'auninka wajen zaɓen mace, lan takuna zawjatun kal mufaddila gadan. Ya ce to irin wannan matar da ka aura saboda wannan ba za ta zama matarka da kake fin ƙauna gobe ba. Li'anna nazara sawfa tataghayyar ba'da zawaj. Saboda bayan an yi aure dukkanta duk yadda take, bayan aure da gobe wannan abun zai zama mai al'ada, zai saje, zai sani, zai sane maka. Sai yasbahu adiya fi nazari. Duk wannan kyan wasu ne kuma za su ga kyan, kai baka gani. Fi kulli ma kunta ta'tabiru masdaran lil jamali ladaiha. Duk wannan abun da kake gani shine mababbugin soyayya da kyau a wajen ka, to zai zama al'ada. Wa ba'da zalika fa idza lan yatawafaqa mazajika ma'a mazajiha, idan ɗabi'unka da nata ba su dace ba, halinka, abubuwa na mutuntawa, na girmamawa, na sanin ya kamata ya zama na babu a tsakanin kai da ita. Wallahi malamai, mutunci ya fi kuɗi, ya fi komai, kuma babu daɗi irin hali da tarbiyya. Mace mai tarbiyya kanzi, wacce ta san ya kamata, mai hangen nesa, ba za ta gane haka ba sai lokacin da shekaru suke ɗiban kuke tare. Wani lokaci mutum ko da yana da mata fiye da ɗaya ba zai gane haka ba sai shekaru suna tafiya, sai kuma ya shiga hali na jarabawa. Bil imtihani yukramu al-mar'u aw yuhanu. A irin yanzu halin da muke ciki na jarabawa rayuwar nan, in mutum yana da mata zai iya gane halinta, wasu halayen da ba su fito ba. A lokacin da kullum kana shiga da ledoji, ana yanka kaji, ana waye waye, halin gaskiya zai bayyana. Da ta faɗi anko za ka ce to nawa ne aka fitar, na nawa ne, laifi ne ko kaza, dan na ce to a baka kyallen yadin kawai sai dai ka shigo da shi. Duk abin da take nema ana mata, wannan ne zai sa ka gane ta, ko ba sai jarabawa ta zo. To mushkilan an baka san matarka da wuri ba, sai abu ya kai ƙarshe lokacin da ƙarfin ka ya riga ya ƙare, zai zama abin tausayi. Akwai wani ɗan bidiyo kilif da aka taɓa yin shi ɗan ƙanƙani. Wani mutum ya haifi ‘ya'ya biyu, na mace ɗaya da namiji, irin tsohon wai ma'aikacin gwamnati ne. Sai zama na matar tana aiki, shi yana aiki, kuma ita ta matsa musu aka yi planning ‘ya'ya biyu kawai suka haifa. Yanzu ya yi ritaya, sai dai su bar shi da karanta jarida. Girki ita ba za ta shiga ba, ta da lokaci. ‘Ya'yan kowanne yana aikinsa, kowa kuma da motar shi, shi an bar shi a gida. Zo ka dafa ɗan shayi da kwai da za ka sa, wallahi mu mun gaji, za mu tafi maka aiki. Aka nuno shi ya yi tagumi, yana cewa yau shekarar shi 35 na aiki, a shi yana mata bauta ne, gidan shi ne, motocin shi ne, arzikin shi ne, matan nan ta cutar shi, ta hana shi aure, ta hana shi ma hatta 'ya'yan ma ita ta kayyade. Yau gashi yanzu lokacin da ya rita don ya mori abin shi, yanzu sai a bar shi shi kullum sai dai ya dafa a kan shi inda ne ko shayi da burodi. Ta yi kwalliya, in kaga ta yi kwalliya za ta ofis ne, in ta dawo ta gaji za ta cire ta kwanta ta huta. An kashe rayuwar shi kuma dole bayan da ya iya yanzu. Kuma 'ya'yan irin wannan sun fi matawa biyayya, shi bawa ne, an riga an kashe shi. To da yawa ɗan bokon da suka ɗauki rayuwar Turawa suna fuskantar irin wannan matsala a rayuwarsu. Sai tsufa ya zo, an ƙayyade shi da 'ya'yan ma irin wanda take buƙata, ita kaɗai ce bayan da aka iya. Yanzu ya zama liability mutumin nan ba. In ka ga an ci gaba da biyayyanka, kana da 'yan kwabbanka. Ta ga yanzu baka da katakus, ta fi ƙosa ka tafi ta ci gado, tun da gidan dama nata ne da ita da 'ya'yanta, ko su kaɗai ne za su yi wannan gidan.
A disan ɗaki, ɗakinka ne za ta kawo wanda zai su samu auren, ta samu mai ƙarfi a jika, tun da yanzu kai ƙarfin ka ya ƙare. Wannan duniya ce ba haka take. Saboda yawanci irin wa'annan da aka yi soyayya ƙaryan nan ba ta ruhi ba ne. Kuma wanda zai haifar da soyayya ta gaskiya, wanda suka ɗauka addini ne, take jin cewa ibada take a zamanta na aure, irin wannan matar ita ce jayanka. Duk matar da ta ɗauki aure a matsayin shi na ibada, wallahi ita ce abokin tafiya har ƙarshen lahaza na rayuwarka. Amma duk wacce ta ɗauka cewa wani abu ne na more ka, ka more ne, to ranar da ka zama baka da humura ta kusa ka mutu. Ƙarshen ta da gangan, musamman ta gane kana da hawan jini, za ta dinga abubuwan da za ka mutu da wuri saboda ta ci gado a tafi ka kai, ko da kana da mahalin. Yanzu ai bai ɗabi'a ta hal ƙarfin gaba kamar dawo. Wancan ma da ta ci gado yanzu ta samu wani ɗan saurayi wanda za ta dinga ba shi umarni. Kai yanzu ba za ta iya baka umarni ba. So gwanda wanda dama ita ke da gidanta ko musamman a ce ma'aikaciya ce. So rayuwar nan dole ne ka samu wanda za ta taimaka maka ku yi rayuwa tare. Saboda haka a nan gurin ya kakkawo masalsali wayanda da akwai lokaci za mu iya tattauna su sosai. Akwai wata shawara mai mahimmanci da na ga ya kawo ta a wani wajen, cewa mata ne yake magana da su kan ya za su taimaka wa namiji. Duk lokacin da ka sami namijin da ya nasara, mafi yawa za ka samu akwai matan da suke tare da shi wanda suka yi musharaka da shi a wannan nasara ɗin. To nan yana ba da shawara ne kan ya mace za ta taimaka wa mai gidanta wajen zaburar da shi ya yi nasara akan abubuwan da ya sa a gaba a rayuwarsa. Akwai bukatan haka nan. Yake cewa kaifa tadfi'ina zawjiki fin najah, ya zaki zaburar da mijinki ki karfafe shi yayi nasara. Taqa mas'uliyatu najahi aw fashl ar-rajul bi shaklin aw bi akhar ala atiki zawjatihi. Yace wani lokaci dai nasara ko rashin cin nasara mafi yawan maza yana fa wato mas'uliyar shi yana ɗauruwa ne akan matansu. Wa idza kana wara kulli rajulin azim imra'a, yace ka'idar da suke cewa duk wani babban mutum akwai mace a gefe, fa inna wara kulli rajulin saqit aidan imra'a. To haka ma a gefe an samu wani mutumin da bai nasara ba, fashilin mutum, to akwai mace da ta sabbaba rashin nasarar shi. Inna bistita'ati zawja an takuna amil najahin karir li zawjiha, mace za ta yi taka rawa sosai ta yi nasara babba a wajen cin nasarar mai gidanta. Wa bistita'ati an takuna amila hadamin li shakhsiyati zawjiha, kamar yadda za ta iya taka rawa wajen ruguza shi, lalata al'amarinsa. Fa kaifa tastati'u zawja an tusahim fi najahi zawjiha, ya mace za ta iya taka rawa wajen samar da nasara wa mijinta. Wa kaifa tatajannab awamil fashlihi, ya mace za ta kauce wa duk abin da zai sabbaba mishi rashin cin nasara. Inna hadha al-fasl allazi lakhastu fihi kitaban haman sadara qabla iddati sanawat. Yace wannan fasalin yayi samari din wani littafi ne mai muhimmanci wanda ya fito kafin wasu shekaru, ta unwan idfi'i zawjiki ila najah. A littafin aka rubuta cewa ingiza mijin ke nasara, wanda Dorothy Carnegie, matar Dale Carnegie, wata baturiya ce ta rubuta. هذا الفصل معقود لتوضيح عوامل النجاح التي بيد زوجها وكيفية توفيرها للزوج. Wanda littafin ita ta tabbaka shi ne a aikace a rayuwarta da nasarar da mai gidanta ya samu, sai zama da ta yi amfani da wajen wannan don ta taimakawa sauran mataye, ta ingiza su su ma su taimaki mazajen wajen samar da nasara.
Ta ce sa'idi fi ta'ayin at-tariq wa tahqiq al-hadaf, taimakawa wa mijinki wajen ayyana hanya. Da gaske matanmu ba su da wannan wayewar da za su iya, sai ɗaiɗaiku sosai su zama su za su shakkafa wa mutum, saboda yawanci irin nau'in tarbiyyar da ake wa mata a ƙasarmu ba haka ba ne. Amma dai mu ciro abin da zai iya ɗaukuwa a cikin irin nau'in tarbiyyar. Yake cewa allazi la yadri ma za yurid, da mace za ta samu mijinta bai san ma me zai yi ba, waye tarikin ya sulku, bai ma san wani hanya ya kamata bi ba, saufa yadhi'u fil hayati sari'an, irin wannan mutumin zai bace a cikin rayuwa. So wani lokaci mace ce da hangenta da hazaƙarta da dabararta za ta ƙarfafa mijinta. Sana'a yake yi, sai aka tashi kora, yana aikin gwamnati sai aka kore shi, alhali ya aure ta da wannan. Idan hazika ce mai wayo mai tunani, wannan ba zai zama ta karfafe shi wajen ya rushe gaba ɗaya ya rasa inda zai ba. Kilan gashi da yara ga wani abu, ko dan kasuwa ne jari shi rushe. Rayuwa da iya ana shiga matsaloli ko ba shiga? Ana shiga. To lokacin da mace ta zama mai ƙarfin himma, mai kyautata zato wa Allah, za ta iya taimakawa miji ka ga bai rushe ba, saboda idan kwakwalwar shi ta kasa tunani, bai san yanzu me zai yi ba, ya shiga wani irin kunci, ya fita daga hayyacinsa, wani yanzu zuciyar shi ma sai ta buga. To mace da lallashi da ƙarfafa gwiwa da maganganu masu daɗi da bashi cewa akwai abubuwa da yawa, ta yi ta tunanin guri daban-daban ta yanda in Allah subhanahu wata'ala ya taimake ta da shawarwari, ta ce ni a gani na zai yi magana da wani, tana da wani dan uwa yana zaune a shago, yana da shago, mijinta ta yadda amini ne da sauransu ko kaza ne, ita kanta ta fara tunani zai iya nuna maka yadda ake kasuwanci. Bai taɓa koya ba saboda shi ma'aikacin gwamnati. A ce yan uwanta suna nan, akwai yan uwa masu ɗan hali, ta je ta samu yayan, ba cewa take ya je ya roƙa ba, yau ya roƙa a wajen wannan tsohon sun ce fa ne gobe wannan, akwai ranar da zai tashi babu. Sai zama a maimakon haka ta zo ta roƙi wani ɗan uwanta mai hali ya ɗan sa shi a cikin waɗanda zai koya mishi kasuwa, yana taya shi zuwan shago, yana ɗan bashi wani abu. Don in aka tsaya ana baka kawai to kashe maka zuciya za a yi. An daɗe yana cewa da a dinga baka kyautan kifi gwanda a koya maka da kama kifi. An mutum na son ya taimake ka, koya maka kamun kifi ke nan. Yan arewa mugayen wayannan wasu yan siyasa ne, wasu masu kuɗin nan, abinda suke wa wayanda ke zaune a wajen su kenan. Maimakon ya taimaka mishi, sai dai zo ya fadan jigo ya bashi kuɗin cefa ne, ko ya dawo jibewa. Alhali zai iya taimaka mishi ya sa shi a sana'a hakan, ko ya ɗauki ɗawainiyar wani ɗansa da zai riƙe uban, ya sa shi akan wani business mai ƙarfi ko karatu ko abin da ya kama da hakan. To akwai hanyoyi da dama da mace hazika za ta iya in ta ga mijinta zai nemi ya rushe, bai san inda zai kama ba, ta taimaka mai. Ya ce sau abu na farko, fala budda min tahdidil hadaf wa ta'yin at-tariq. Dole ne mutum ya ayyana hadafinsa akan duk abin da ya sa a gaba, ya ayyana hanya. Laqad qamat as-sayyida An Hadiyuru mudiratu mu'assasa taghyir al-waza'if. Wata ce ita ce shugaban wata mu'assasa ta canza ayyuka. Wata mu'assasa ce da aka yi ta mutum yana son da yana wani aiki, yana so ya canza wani aiki, ta wannan mu'assasan ita ce shugabanta. Bi madinati New York, a New York take. Ta tashi annusa limi'atin nasu saqitin ala amalihim. Mutum ne zai zo ya ji aikin da yake ya tsana aikin, shi aikin bai mai ba. To ta kaddamar da nasihohi, ɗaruruwan nasihohi ga mutanen da suka tsana aiki, saboda in abin da kake yi ka tsane shi, ka ji ba ka san shi, to babu nasara a ciki, kuma ba za ka yi nasara.
Duk abin da za ka yi ya kamata ka yi shi da me? Da himma, ka ɗauke shi da muhimmanci. Wannan shi zai haifar maka da nasara a ko mai sana'a kake yi, karatu kake yi, ko me ka sa a gaba. To ita matar ta kaddamar da nasihohi, aka ce ɗaruruwa, ga mutanen da suka tsana aikinsu. Wa qad amdaitu umsiyat idda ma al'anisa ana haisu tanaqashna fi mushkilat al-wazaif wal a'mal. Shi malam yake cewa ya zauna na wani lokaci suna tattaunawa da ita a cikin ayyuka, yana so ya samu wasu experience. Fakana mimma qalat li, ko kuma a'a, wannan matar da ta ke rubuta littafin da yanzu yake nakaltowa ne, ita matar take cewa ta zauna ta tattauna da wannan matar don ta ji yaya ta kaddamar da nasihohi wa mutanen da suke fushi da ayyukansu, don ta samu experience kan yadda ta canza su, kuma daga baya suka yi nasara. Ta ce lokacin da suka tattauna, yana ɗaya da gaske abin da take ce mata: innal mushkilat la asasiyya allati yu'aniha aksar umala'iha hiya. Tace babban mushkilar da da yawa daga cikin ma'aikatan ta suke fuskanta, annahum la ya'rifuna ma za yuridun. Tace mafi yawan su san ma me suke so ba. To wannan kuma a cikin mu Hausa Fulani mun fi kowa irin shiga tayi a komai. Za ga mutum bai da lissafi akan me mama me hadafin shi a rayuwa. Har malamai yanzu, malaman da suke shiga fada da wannan da wancan, ɗan ɗari da suka shiga fada da malam sarki, suna tsammanin suka taimaka akan kai malam sarki kas, sai yin zala su ƙyale su? Ba za su ƙyale su ba, sai su dira kuma kansu su gama da su. To rashin hadafi a rayuwa ne shi ke sabbaba duk waɗannan matsalolin. Saboda haka ta ce mafi yawansu ba su san me suke so ba. Wa min thumma fa inna awwal ma tasna'uhu ma'ahum huwa an tu'awinuhum ala idai amalihim wa matami'ihim fi azhanihim. Ta ce farkon abin da take sawa a gaba shine ƙoƙarin wayar musu da kai da kinsa musu jin me suke so a rayuwa, ta fahimtar da su mahimmancin rayuwa na farko, da sama musu buri da nasara na cin nasara akan wannan a kwakwalansu. Wa zalika bi tabti ma tastati az-zawja an tasna'ahu ma'a zawjiha. To wannan abin da waccan matan ke yi, sai malam ya ce to kowace mace za ta iya yin haka wajen ƙarfafa mijinta. An tu'awinuhu ala idahi amali wa matami'i fi zihni, ta karfafe shi akan cin nasara akan abubuwan. In Allah ya baka mace mai addini wacce ta san abin da yake faruwa, kuma kai za aka samu ma har da malama a ciki, musamman mu almajirai. A cikin mata na akwai wacce take gaskiya karatun ta ba laifi, tana da diploma kuma ta yi Islamic studies. Da yawa abubuwa da yawa ina tattaunawa da ita akan wa'in su matsalolin mu irin wannan da yake faruwa, nakan samu natsuwa saboda irin gwagwarmayar ta. Ita ma ta ɗan yi tablik a cikin mata, tana da experience akan irin wa'annan, ta karantar da mata islamiyoyi, ta yi waye, ta yi. To za ka ga irin wannan tattaunawa irin yadda yake baka ƙwarin gwiwa da ƙarfafa hatta akan muwabe. Wasu abubuwa da yawa da na gane su akan matsalolin mata, yawancinsu tana taka rawa sosai wajen fahimta na a wannan. So mata suna da rawa da yawa da za su iya taimakawa. Ce mace za ta iya wannan. Mallazi yabtaghihi min alhayat, ne mijin yake nema ne a rayuwa. Summa ta'mudu ba'da zalika ila taqdim ma'unatiha alhakima li tahqiq ahdafi, sai ta taimaka ta yi himma wajen ƙaddaman mishi da taimakonta don yi nasara akan cimma wannan hadafin na rayuwa. Mu yanzu muna da hadafi. Menene hadafin da muka shakka su a wannan mu'assasar ta Rasul Azam daga sautin Ahlul Bait ko?
Da isar da saƙon Ahlul Baiti da muka shakkasa, wanda shine maudu'i muhimmi da muka gina rayuwarmu a kai. To kai a rayuwarka, wanda ba malamin addini kawai ba, duk wani ɗan Shi'a a Najeriya ya kamata ya zama yana da wannan, saboda Allah ta'ala ya jarabe mu da kasanto mu ne farkon generation. Ba aiki ne gina wannan tafiyar ta Ahlul Baiti, ba aikin malamai bane kawai, ba aikin ɗalibai da suke karatu a tafiyar ɗin kawai bane, a duk ɗan mu'assasa, ba ɗan mu'assasa ba, duk ɗan Shi'a a kowace ittijahi yake, ya za ka yi duk hanyar da za ta taimaka wa tafiyar ka ta ƙasaita, ta bunƙasa, saƙon Ahlul Baiti ya kafu, ya samu gindin zama, shi ya kamata ka yi in ka shakasa hadafi a rayuwa. To kuma hadafi shine dama mai ma'anan hadafi da Larabci? Goal da ake jefa hadaf ake ce mishi. Duk abin da aka saitin shi, wani guri da kake fuskanta kake son sai ka isa gurin, shine hadafi. To in ka shakasa ga inda kake so ka isa, to sai ka kalla kuma wani irin wasa'il ne, wasu irin sinadarai ne za su taimaka maka don isa zuwa ga wannan hadafi. Kuma don me ma za ka yi wannan ɗin? Shin akwai riba a yi ko babu? In kai a matsayinka na bin Ahlul Baiti da tafiyarsu, ka san babban riba, babba abin da Sheikh Abdul Jabbar ya shakasa kenan. Lokacin da muka kai mai ziyara, za ka same shi cikin natsuwa da sakina fiye da yadda kake tsammani. Na ce mishi na ji daɗin yadda mahalinka ba. In kuka lura da hoton, ni ba lura ma da lokacin da Malam Muhammad yake ta ɗauka ba. Mun nutse a cikin fira. Saboda me? Saboda ya shakasa hadafi. Hadafin shi shine sauke wannan taklifin. Matan shi dukansu malamai ne. Wani gidan sun yi karatu lokaci ɗaya da matata a liga. Dukansu sun yi karatun addini, da uwar gidan da amarya. Ya gina su akan wannan hadafin, ya san me yake nufi a rayuwa. Saboda haka ba kamfani ya assasa ba. Ko da suna gaya wani cewa Malam Abdul Jabbar yana ɗaya daga cikin malaman da naga suna da salo irin na 'yan Shi'a a malamansu. Ba ɗan Shi'a ba ne, amma malamansu ne da yawa ba haka suke ba. Za ka samu zakkoki da taimako suna mai da su personal ne. Hatta manya-manyan shugabannin da kuke ji, wasu su sun tsoma bakinsu akan mukabalan nan. Ka je ka ga gidajen da suka tara, abubuwan alatu, masallatai nawa suka gina, sai dai a gina musu, masu kuɗi su gina. Amma Malam Aljabbar duk abin da yake da shi na tafiyar ne. Wani lokaci wani ɗan uwa yake gaya mana a cikin na kusa da shi, kuma ɗan ra'abu ne, kuma ɗan Ashabul Kahfi, yake cewa akwai wani daga cikin ɗalibansu da suka yi hatsari, kawai kwatsam sai rashin lafiya. Bayan an duba shi aka ce mishi ai an kai su wani waɗanda suka yi hatsarin tare, da yake iyayen wasu masu hali ne, an kai su ƙasar waje. Wani ne shi ne ba a kai ƙasar waje ba, kuma sai ikon Allah ƙarshen ta sai an yanke kafar. Wallahi filin shi ya tsayar kuma karewa ya yi a filin. Ya ce a'a, ba zai yi ba. Ya ce akwai inda an kai shi za a ce inda. Ya ce to bi izinin lahi. Wani fili da ya siya ya shekara wajen 5 a wajen shi, amma a haka ya sai da filin saboda so a tsayar da gaggawa don a yi ne a kai wannan ɗalibin jinya. Kuma ba wanda ya sani sai waɗanda abin ɗan kaɗan waɗanda abin shafe su. Malamai nawa ne a duniyan nan da tsolle suke haka alaƙarsu da ɗalibansu? Duk abin da ya samu ya gina masallatai, ba wai a gina a sashi a ciki ba. Sauran sai dai su karɓi zakka su sai gidaje. Duk garin da ka je za ka ga tarin gidajensu. Haka suke ko ba haka bane? Su shiga cikin 'yan siyasa su karɓi kuɗaɗe su gina gidaje su sai. Shi ne ya hadafinsa a rayuwa? Bunƙasa hasken addini, ƙarfafa ɗariƙarsa ta Ƙadiriya.
Kafin irin hidimar da Malam Aljabbar ya zo, sai da aka kusa share ɗaya Kadiriya, ko ba ka wani waye ya bunƙasa ta ya raya ta yanzu shi ne. Kuma salonsa na wannan zikirin da rashin damuwa da hatta mandiri tun lokacin babansa Alhaji Uba ne yake gaya mun, ya ce in ka je maukibi tun lokacin Malam Nasiru na dare, shi tawaga ayarinsa za ka gaba a mandiri sai zikiri. Haka ne ko? Kuma shi ya kara mandiri a nan ƙofar abin nan kudu, ya zo da mota cike da littattafai lokacin da su Malam Jafar Mahmud Adam ya zazzagi mandiri, ya zo da littattafai ya kara mandiri, amma shi bai ya ce abin da za a ɗaura mutane kawai zikirin ya zama na hadafi tun da sauran ƙuruce shi ya shakka same hadafinsa. Yau ya yi nasara wajen yaɗa zikiran manzon Allah da da suka ɓace ko bai yi ba, wanda zikiran shehunai suka shafe na annabi. Ya ce zikiran shehunai suna da kima, amma dole wanda annabi da Allah ya aiko ya kamata a ce zikiri shi ne farko, shi ne daraja ta ɗaya, na shehunai ya zama mai na biyu. Kuma ko kun san wanda ya fara mai gorin wannan? Malam Jafar Mahmud Adam. A cikin irin mukabala da tattaunawa da suke na raddi, wannan yau wannan raddi, ya mai raddi, ya ce ai akwai zikirai ingantattu, me yasa ku yan dariƙa ba kwa? Ya ce eh gaskiya ka faɗakar da mu shi a saboda ya shakka me hadafin sa a rayuwa. A yanzu baya jin komai kodar akan wannan abu. Mu masu addini da muke amfana da irin abin da yake yi ne muke jin ta, amma ya san ba wata asara ta duniya da yake, saboda ba kamfanin shi aka rufe ba, bai gina abin dan duniya ba dama. So in ka shakka hadafi, in kana faɗa da shi, da Allah kake faɗa. Ya yi magana akan wannan kamar bawan Allah nan ya san abin da zai faru. Hudubar da ya ta Juma'a tana da ban mamaki. Ko ɗazu da na ganta nake kaya wa mutane, bari ku ji hudubar.
Allah subhanahu wa ta'ala cewa wala tahinu wa tad'u ila silmi wa antum al-alawna wallahu ma'akum wa lan yatrakum a'malakum. Kan ku karaya, kan ku rusuna wa kariya, ku ci gaba da kira ga gaskiya, ku ci gaba da aiki da gaskiya, ku kafi akan gaskiya, kan ku rusuna wa kariya. Yace ina tare da kuwa, ƙarshen lamari zan nuna cewa akwai ko da an yi mata ku da ku, kar ku damu, in dai dan ni kuke, a ƙarshe zan tabbata akwai. Yana zungurarka ne dan ya ji waye shi abunka, yana taba ka ne dan ya ga wa ka dogara, gun ma za ka koma. Shin akwai wani tare da shi a tare da kai? Sai ya ban maka shi, ya ban masa kai. Ko kuwa kana nan akan kadamin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, alladhina idza asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba su da matsalaci, ba su da kowa sai Allah. To amma kuma Ubangiji ce a nan nake gwada akwai akwai din mai sanya arba da ni ya taɓa wanda bai da kowa sai ni. Kai kuma in aka taɓa ka a ni, ka yadda da kabar mu ka gaya za ka kira na gare mu ko ba mu da dila laisa kal faradin ladhi.
To haka Malam Jabbar ya gina mutanensa. Ya riga ya shakka sa hadafi, yana so ya isa zuwa ga Allah subhanahu wataala ne. Ya gabatar da rayuwar shi don Allah, don neman lahirarsa. Shi yasa ma duk abin da ya samu na duniyan din ya gina wannan ne. Shi yake masallatai, babu wani matashin malami a duk Najeriya da ya gina wa Allah masallatai da makarantu kamar Malam Jafar, babu. Abin da ya sa na kai da shi da matasa, saboda ga Allah akwai dattijai ko sun yi, amma a ƙarshe mafi yawan wa'annan suna da damammakin da za su gina fiye da haka, sun fi ginawa. Bai da gidajen haya, bai da abubuwa, bai da manyan shaguna, amma wasu su suna da har a singa, suna da manyan gidaje, suna da abubuwa. Irin kuɗin da yake zuwa don a gina ɗariƙunsu, su kansu suke ginawa. Shi ko masallatai yake gina wa'annan. Kaga shi a ne aka san su da wannan hukukin shar'iyya. Malam Nura bai gina wa kanshi komai ba. Komai da kuka gani an gina da wannan tafiya din, to ta Ahlul Bait, ba dan a gada ba ne, dan a gadar wasu tafiyar ne.
Duk abin da ba ku yi tsammani ba za ku sai bayan ba mu ma za ku gani cewa ba mu da komai sai na tafiya. To a ɓangaren Shi'a wannan sananne ne, amma a Sunni mafi yawa ɗan zakka ta zo suna mai da ita personal ne, ko ba ka suke yi ba? Kaga mutum maimakon ya gina addini, ya gina makarantun addini, ya gina abubuwa, sai gina kansa, kuma in ya mutu su ya zama na magada, ko ba haka suke yi ba? Allah subhanahu wata'ala ya bada nasara, ya kyautata iyalanmu. Allah subhanahu wata'ala ya kawo ƙarshen wannan fitina din. اللهم إنا نرغب إليك في دولة كريمة تعز بها الإسلام وأهله، وتذل بها النفاق وأهله، وتجعلنا فيها من الطاعة إلى طاعتك والقادة إلى سبيلك، وترزقنا بها كرامة الدنيا والآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على محمد وآله الطاهرين.
اللهم صل على محمد
وآله وعجل فرجهم. آمين. نعم.